أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. ألا ليت شعري هل لعيني لمحة لروضته حيث الرقائب سمحة، فإنا وأسباب الولوع ملحة، نكاد إذا هبت ليسرب نفهة، ندير لها شوقا ونفنى بها حزنا، نكر بها للمجد فيه عيونه، ونجمع شتى وصفه وفنونه، ولي فيه قلب لم يفارق شجونه، نبذت جميل الصبر في العيش دونه، وقلت إلى كم يسبر الكلف المضنى. Mala ya ce nuƙirru biha. A wancan karatun ya yi maganar sulukan alat ƙadaran wa qad rajahat wazna, sulukinmu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hanyar saduwanmu ga ma'aiki alaihi salam. Ya ce alat ƙadaran ta wuce a ƙaddara ta, wa qad rajahat wazanan, in aunawa za a yi tafi ƙarfin awa. To sai ce to nuqirru biha uyunahu, wannan sulukin namu muna yin sa ne don mu sanyaya idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar sanyaya ido don ya ji daɗi da wannan soyayyar da muke masa. Lil majdi fihi, ce saboda girmama wadda yake cikin wannan sulukin da kuma girmama wadda Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ce wana jima'u shatta wasfi, gashi muna ta haɗo siffofinsa mabambanta, mu ɗauko wannan, mu ɗauko wannan, mu ɗauko wannan, wa fununahu, da fannonin baiwarsa mabambanta, muna har haɗo su, muna sa su a cikin yabonmu, muna ta yabansa da su. Sai ya ce to wali kalbon, ni Alfazazi ko Ibn Muhib ya ce ni da kuke gani na ina da wata irin zuciya, fihi, a cikin lamarin Annabi, lam yufarik shujunahu, baƙin ciki baya rabuwa da wannan zuciyar. Baƙin cikin na me? Na rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace to zuciyata kullum tana cikin baƙin cikin rashin haɗuwa da shi. Wallahi garwashin biɗar sado da shi ya ƙona sassan zuciya wayoniya. Haka malam na kabar ya faɗa. Baƙin cikin rabuwa da Annabi, ce garwashin baƙin cikin ya ƙona sassan zuciya, ya bi zuciya ta sassa sassa, duk ya ƙoƙona ta. Zuciya ba ta hutu tunda babu masoyi a kusa. Ya ce na bastu jami'a sabri, ga baki ɗayan haƙurina na watsar da shi, ba zan iya haƙura ba. Fil aishi dunahu, a cikin rayuwa ba tare da Annabi ba, ce ba zan iya ba. Zancen ma a ce na yi haƙuri bai taso ba, gaba ɗaya haƙurin na watsar. Wa ƙultu, sai na ce ila kam yasbirul kalifu, masoyi irina wani irin haƙuri kuma zai yi? Almuduna, wanda soyayyar har take sa masa rashin lafiya, wani haƙuri kuma zai iya yi babu masoyi? Da haka zancen na yi haƙuri bai taso ba. Annabi nake so, Annabi nake son haɗuwa da shi. Bayan wannan ba na uku. Wa munal habibi minal habibi liqahu, Burin masoyi kawai haɗuwa da masoyi. Maganin cutar soyayya haɗuwa da masoyi. Ce to ni na kai wannan matakin, ce wani kuma haƙuri ake so na yi, haƙurin ya ƙare. Ya ce alalaita shi'iri, ce wayyo Allah ya kai cona, halli ainiyar lamhatun, shin idona zai iya yin kallo kuwa? Me zai kalla? Ya ce liraudatihi, idan ya kyalla ya hango raudar manzan Allah. Ya ce a wannan raudar haisun raga'ibu samhatun, a wannan raudar a nan ne duk wani burinka, duk wani kwaɗayinka a nan za ka samu shi. Samha, kyauta ba iyaka, raga'ib jam'in ragbu, duk wani kwaɗayinka a nan za ka samu kyautar babu iyaka. Ya ce a wannan raudar. Ya ce to wai ko idona zai ga wannan raudar? Fa inna mulhatun, ya ce mu dai mun naci. Mulihu shine naci, ayi ayi ka rabu da abu ka ƙi rabuwa da shi. Ya ce to fa inna mulhatun, mu dai mun nace. Wa asbabul wulu'i, ya ce alhalin ga raɗaɗi, hanyoyi da sababin raɗaɗi muna ta ji, amma mun naci, mun ce mu sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce nakadu, mun kusa, iza habbat, duk lokacin da ta taso, ko kuma bari in gyara fasarar, nafahatun, iska, iza habbat, idan ta buso, liyasriba, iskan nan ta Madina in ta buso, to nakadu nudiru, ce sai mu ji mun kusa mu tashi sama, shauƙan laha, dan ƙauna da soyayya da shauƙi zuwa ga Madina. Wana fina, sai in ji na yi fana'i, na ƙare, babu ni, na manta da kaina, biha, saboda wannan iskar, huzna, saboda baƙin cikin rashin zuwa Madina. Duk sanda na ji iskar ta kaɗo, sai in ji kamar in tashi sama, sai in ji kamar in ƙare, kamar babu ni, saboda hankalin da zuciyar da begen duk ya tafi Madina, ya tafi gurin mai gidanmu sallallahu alaihi wasallama. To inda yanzu ne mai ishiriniya yana ganin jirage ko ya rakiya zuwa airport, daga ga jirgi zai tashi, a ce in ya tashi ma babu inda zai sauka sai Madina. 'Yan awanni sai kai waya da wanda ya shiga jirgin na ya ce maka gani a Madina. Ya kake jin zuciyar? Garin da shugaban halitta yake ciki a kwanci, ce yau ga ka a garin, wataƙila ma har ka zo muƙamin da tsakaninka da shi 'yan taku ne tsirari, gangar jikinka da gangar jikinsa sallallahu alaihi wasallama. Sannan uwa uba, ka je ka ga masoya, ka je ka ga masoyan da za su sa ma ka manta kanka da kanka. Duk abin da ka je da shi gaban annabi na soyayya, in ka je sai ka ga wanda ya fi ka. Wallahi wani ana jin me yake faɗa, wani zancen zuci yake yi, wani hawaye yake yi, wani kuma sai dai ya kurumce ba in ba in. Ka zo gaban gayatul muradi, ka zo gaban wanda ko al'arshin Allah bata kai wannan gurin da ka je ba. Ka zo gurin da in dai ba Allah ne a guri ba to bai kai wannan gurin ba. Ka zo mutuƙar tikewa, ka zo Sidratul Muntaha.
Ya za ka ji a zuciya? To in ka zo za ka ga masoya iri-iri, za ka ga kowa da irin yadda yake nuna shauƙinsa. Wani sai dai a fito da shi, wani ya wuce yana kuka, gaiso ma ba zai iya ba. Wani kuma ya iya tsayawa ya gaisuwa, wani ya zo ya tsaya, Allah ne kaɗai ya san me a zuciyar, me yake faɗa. Wani kuma sai dai ya ɗauko waya kawai yana mai bidiyo har ya wuce. Da ya danganta da yadda zuciyar take jinsa a cikinta. Allah, amin ya Allah. Wanda ya samu zuwa wannan guri, Allah muna roƙonka ka maimaita mana. Allah ka maimaita mana. Allah ka sake maimaita mana. Wanda bai samu zuwa ba, Allah muna roƙonka, Allah ka hore masa zuwa wannan guri. Allah in ka kai mu, ka kai mu da ƙabuli, ka kai mu da ganin girmansa da sanin mutuncinsa. Allah in ka kai mu, ka samu je a baƙi na musamman, baƙin girma waɗanda aka san da zuwansu. Allah kai mana haka saboda matsayinsa a gurinka. Alhamdulillah.